Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Amma wannan mutuma ta yi cikin daga jiya zuwa yau kun gani wasu bidiyoyi kan suna ta yawo, ana ta maganganu a bisan shi. A cikin Najeriya wannan mutumin ba shi da bambanci tsakanin shi da su Bello Turji. Wannan mutumin ba shi da bambanci. Amma bambancin su ɗaya a nan shine na cewa wannan mutumin ana kare shi har da 'yan sandan Najeriya, yana zuwa yana preaching mugun abu, amma kuma an ce masu Bello Turji 'yan ta'adda ne. Su dukansu da su da Bello Turji kamata ya a tsaida su. Ku zo mu san wane ne ma wannan mutumin. Wannan bawan Allah amma ɗan ƙasar Amurka ne, kuma wasu mutane har suna zancen ma cewa amma ma'aikacin ofishin CIA ne na ƙasar Amurka. Ya sabka Najeriya da sunan cewa kaman amma missionary ne, yana koya ma mutane addini. Amma zan sa muku bidiyon shi a ƙarshen wannan bidiyon, ku da kanku don ku san wani abu. Mutumin nan yana aiki da sunan addinin Kiristoci, amma abun da yake faɗi ba addini ne yake faɗi. Kamar yadda kuka gani, 'yan ta'adda wanda suke aiki da sunan Musulunci suna cewa suna kashe mutane ne wai don su kare addini, don wane ne da wane ne. Shi ma irin abun ne da ya je yake tattara mutane a ƙauyuka ƙauyuka daban-daban da sunan addinin Kiristoci. Shi ma yana cewa a Musulunci addini ne da yake cewa a kashe 'yan Kiristoci, da Musulunci ne Fulani suke ɗaukan bindigogi suna kashe bayan Allah Kiristoci, wanda dole ne su Kiristocin su tashi don su kare kansu. Mutum ne ɗan ta'adda, ba shi da wani suna na biyu. Ɗan ta'adda ne, amma ya shigo daga ƙasar Amurka. A nan babban tambayan ga hukumar Nijeriya gaba ɗayanta: ta ya ne mutum mai irin wannan background kin aka bar shi ya huce ta immigration kin Najeriya? Kamar immigration a Najeriya babu amma background check ne? Sannan kuma abun mamakin, ku diba ma kai yanzu cikin bidiyon kafin ma in bar ku saurara. Cikin bidiyon shi yana wuri ne wannan ta yi ko a makaranta ne ko kuma a wani community dai, a dai wani ƙauye, ya tattara mutane, gashi nan yana aiki da emotion kinsu, yana nuna musu da cewa fa a Musulmi suna kashe su kawai don suna Kiristoci ne. Wannan mutum ne ya sabka Nigeria on a mission, ya je ne don ya yaɗa ta'addanci, don ya tada rashin jituwa tsakanin Musulmi da Kiristocin Najeriya. Duka kashe-kashe baya da kyau. Babu wani wai a ce an kashe shi don yana Musulmi, ko an kashe shi don yana Kiristoci, ko an kashe shi don ma yana wani addini ne. Kashe mutum don addinin shi ba aƙidan kowane addini ba ne. Mu kuma Musulmi mun san da cewa ta'addanci da kashe mutane ba abun yi ba ne. Mun san addinin mu, mun san da cewa in yaƙi ya tashi akwai haloli da yawa na yaƙi. Kenan in an shiga wani yaƙi, shi ma ba wai don Musulunci ba ko kuma don Kiristoci ko kuma don Yahudanci, don idan sababin yaƙin ya zo a je a yaƙi mutane. Kuma har cikin yaƙi ma addinin Musulunci ya koya mana yin rahma. Kenan wannan ya shiga ne yana yaɗa ta'addanci, kaman shi kaman Bello Turji, kaman shi kaman su Shekau, kaman shi kaman kowane ɗan ta'adda, amma shi kuma gashi nan ana kare shi. Kira ne gaskiya ga 'yan Nijeriya na cewa irin waɗannan mutanen ya kamata gaskiya a daina barin su suna shiga cikin Najeriya, har ma kuma wai a riƙa ba su tsaro. Ɗan Amurka ne ya zo yana koya ma wasu mutane, zai yi aiki da su ne. Kar ku ga cewa mutum ɗaya ne. Waɗannan mutane ne wanda sosai an koya musu duk yanayi na yaudara. Yau ya zamna da ƙauye da mutum 100, gobe zai zauna da ƙauye da mutum 200, banda gobe zai zamna da ƙauye da 1000. Wani bin zai shiga ma cikin manyan coci a cikin state yana koya musu ko kuma yana sa musu tunani na ƙin 'yan uwansu Musulmi. Nigeria major addinin shi guda biyu, Musulmi da Kiristoci. Kamata ya ku samu wuri inda za ku tsaya ku rayu tare ba tare da kun bari ba wasu suna zuwa ko a yi aiki da irin wannan mutumin, ko a yi aiki da wasu 'yan kaɗan a cikin Fulanin, ko a yi aiki da wasu ƙabilun, ko a yi aiki da Musulunci, ko a yi aiki da Kiristoci, ko a yi aiki da siyasa, ko ma da menene ake aiki. Kar ku yarda 'yan Najeriya a riƙa yaudaran ku ta wannan hanyar. Ku san yadda kuka samu kuke ƙin wannan ta'addancin. A haka da irin wannan mutanen ba za ku yi mamakin ba kamar an kai hare-hare irin abun da ya faru a kwanakin baya a Maiduguri, kamar hare-hare da aka kai shekaran jiya nan a Jos. Abubuwa ne wanda ga sunan 'yan ta'adda suna zargani a cikin ƙasa, suna sa ma talakawa bayan Allah mugun tunani a kansu. A haka sai ka gani an waye gari Musulmi sun tare wasu sun kashe, ko kuma Kiristoci sun tare wasu sun kashe. A haka Allah ya kiyaye, sai ku gani an tashi ana civil war. Abun za ku ga cewa ba zai yi ba, yana da nisa, amma ku yi tunani, Ku gane na cewa ana na ana ma ƙasar ku Najeriya ƙulla-ƙulla. Lokaci ne da ya kamata duka a hito a maganta dan duka 'yan ƙasa su sa hannu da hannu. Kuma da fatan shugabannin Najeriya Allah zai shirye su dan su ma su kama a kare ƙasa, dan ƙasar Najeriya nan guda ce. Idan ta faɗi, wallahi mutane na cikin Najeriya, wahalan da za ku yi sai ta Allah. Ina ƙara maimaita muku, ku diba Libya, ku diba Sudan, ku diba su Yemen, su Syria, su Iraq, har yau babu wani zaman lafiya a wurin. Kenan ku yi hattara. Zan bar ku yanzu da bidiyon bawan Allah nan don ku da kanku ku saurara, don ku gane haɗari da mugun abu na ta'addancin da yake yaɗawa.
Given Ezekiel hate for saying that Allah is a bloodsucker. But what I want to ask is, what does the Quran and the Hadith teach? I will not say Allah is a bloodsucker, but I will preach and tell you what the Quran says. Surah 9:29. It says, "Fight those who disbelieve in Allah." In the Hadith, it says that the greatest form of jihad is religious fighting. So when Fulani come into the village and they chant "Allahu Akbar, Allahu Akbar," and they kill your families, it should not be a surprise. When Muslims are commanded to fight those who disbelieve, it's no surprise they seek you. Was this boy a Muslim? Was this boy a Muslim? Have any of the people here been Muslims that have been killed? So why is it that they're only killing Christians? Are they clashing with you? Is this just a clash between farmers and herders? Where are your AK-47s? Are you clashing with the Fulani? You're being innocently slaughtered. And the ones who are in charge of protecting your life are not doing it. Even Christian leaders, they will say that, "Oh, I can't talk about the government because it's political." Since when is death and life a political issue? Since when is saying that you have the right to live a political and governmental issue? If you don't have
Kun ji da kanku, kuma ku yi bincike a bisan shi. Ɗan ƙasa Amurka ne, wasu har suka ce ma'aikacin CIA ne, ya zo ne da mission guda don ya raba kanun ɗan Nijeriya, don ya san yadda ya yi wasa da ƙwaƙwalwan 'yan Nijeriya, aka taso da fitina tsakanin Musulmi da Kiristoci. Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kawo zaman lafiya a Nijeriya. Allah ya haɗa kan duka 'yan Nijeriya don ku rayu cikin Nijeriya cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, tare da accepting kin junanku cikin lamun lafiya insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labari. Allah ya samu dace.